بسم الله الرحمن الرحيم. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها. Wannan ci gaba ne da maganganun da shi wannan ɗan uwansu ya tsaya ya gaya musu. Ya ce musu, ni ina nan ku tafi, ba zan koma wajen babanmu ba, saboda ga alkawarin da muka yi da shi lallai cewa za mu zo da ɗan, za mu da ɗan uwanmu, kuma kaga hakan bata samu ba. To lallai falan abrahal arda, ba zan ban nan wannan ƙasar ta Misira ba hatta ya zani liya abiya aw yahkum Allahu bi huwa khairul hakimin. To ku je wajen babanku, idan kun je wajen mahaifinku shine kuma ayar da muka karanta jiya cewa ku ce masa ɗaka yayi sata, ga abin mun gani a fili. Kuma mu da ko da yake ba mu kasance masu kiyaye gaibu ba, sata ce ko kuma an dan sa masa ne, ku tambayi mutan garin. Kaga ba sai bai ce kuma ku tambayi mutan Madina ba, dan kaga can waqalan niswatun fil Madina aka ce a can Misra, a sannan sunanta aka ce mata Madina, nan kuma sai aka ce ƙarya. Me yayi bambancin Madina da ƙarya? In aka ce hadhihi madinatun da hadhihi qaryatun, me bambanci? Duk ɗaya ne, amma akwai ɗan bambanci kaɗan. In aka ce Madina, cikin da'irar garin kenan, bai fita koyaya daga garin ba. In aka ce ƙarya kuwa, har abin da yake ɗan gewaye da wurin, wanda yake da jibi da wurin. To sunan sun yi mubalaga ne, har duk wanda suke wurin gaba ɗaya a gefen ba wanda ya bai san ƙariyar ba, duk mutanen garin da na gefen garin gaba ɗaya. Shi yasa ba a ce wasu alil madinata ba, aka ce wasu alil ƙarya. A tambayi mutanen alƙarya gaba ɗaya, ku gaya wa babanmu cewa ɗansa ga abin da ya same shi, in bai yadda ba dai ku ce ya tambayi al'ira lati aka balna fiha, su ma duk sun ji abin da ya faru, su ma shaida ne. Idan bai yadda ba su ma baban namu ku ce masa ya tambaye su, da yake akwai mutanen da suke ba na cikin garin nasu, su ma na gefen garin su ne, su ma sun je awo din, kuma su ma sun ga abin da ya faru. To ku ce ya tambayi waɗannan su ma waɗanda muka dawo da su. Inna lasadiqun. Jawabin duk da waɗannan za su yi masa, da mutan garin in ya tambaye su, da kuma mutanen da muka tafi awo waɗanda suke na gefen garinmu, duk in ya tambaye su cewa wai akwai wani wanda aka riƙe daga cikin su, bai dawo da aka riƙe shi daga cikin yan uwansa, za su ce eh. To in suka ce eh, to a sannan ya tabbatar da inna lasadiquna, hakika mu masu gaskiya ne yau cikin abin da muke gaya masa, tunda ai sun san jiya ba su yi gaskiyar ba. To shi yasa kenan yau in dai bai yarda da maganar mu ba, to ya tambayi mutanen can garin Misira ko kuma waɗanda muka ji awo da su, a sannan ya tabbatar da gaskiyar mu, sannan zai iya ce gaskiya muke yi. To wannan yayi, an yi wannan, to ya yarda duk da wannan. Bari mu je a gaba.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا صبر جميل. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Ƙala, wato ku kalli saduwa na labarin ƙur'ani. Sanda ake wannan magana da muka yi duk gaba ɗaya, yake cewa in kun je ku gaya mahaifinku ɗansa ya yi kaza, in kun je ku ce ya tambayi kaza. Duk sanda ake wannan maganar shi da su ne suna garin Misira, amma nan ƙala har mun ji sun zo sun isar da wannan saƙon. Saboda haka ka ƙaddara ga su sun zo gaban Annabi Yaquba, duk sun gaya masa abin da muka faɗa yanzu. Dan da can abin da muke tafasara yanzu abin da yake gaya musu su faɗa ne.
To sun zo duk gaba ɗaya sun gama gaya zayyana wa annabi Yakubu cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, idan baka yadda ba tambayi mutan garin Misra ko ka tambayi wanda muka dawo da su, ka tabbatar da gaskiyar mu. To duk ya gama ji ne ya faɗi yanzu ya ce ƙala, sai ya ce bal, sai shuri da duk magana bal ita iradi ce, kamar ya ce duk ku aje min wannan zancen, kawai ranku ta raya muku wani abu kawai daban kuma ba irin na Annabi Yusuf ba kuma kenan wata kala kuma. Shi annabi Yusufa kun ce ya mutu, kura ta cinye shi, shi kuma wannan ba haka kuka zo da shi ba, amuran wani lamari daban kuma kawai ranku ya raya muku kuma wannan shi za ku yi kawai. Kaga bai yadda ba. Sai ya ce me? Ya ce fasabarun jamil, ai sabari kawai ni haƙuri na in yi haƙuri, ba haƙuri kawai ba kwaman, sabarun jamilu. Qur'ani ya zo da waɗannan jamilun jamilun ɗin har guda huɗu. Akwai sabarun jamilu, akwai hajarun jamilun, akwai asafuhun jamilun, akwai asarahul jamilu. Duk kuma umarni ake a yi su wannan duk jamilu jamilu ɗin. Kuma kowanne ba a san musulmi mai matsayi a imani ya tsaya a matsayin kwaman ɗin wanda ba jamilu ba. Sabaru kala biyu ne, akwai sabaru kwaman, akwai sabarun jamilun. Shi sa ya ce ni a nan sabaru kawai ba zai iya ɗauka ta ba, sai dai sabarun jamilu. Sabarun jamilun haƙuri wanda yake ake kiransa ake masa sifa da jamilu shine wanda babu kai ƙara wajen kowa in ba Allah ba, babu shakawa a cikinsa, shine sabarun jamilu. Ba wanda ya isa ka tunkare shi da abin da kake ciki in ba Allah ba, sai dai ya gani ko ya ga alama. To wannan shine sabarun jamilu. Dan zuwa za a ce maka wani me ya faru ma ka ce ba komai, amma ana ganin da komai din. To sabarun jamilun kake ciki. To shi ko safahul jamilu shine a yi maka abu ka kau da kai, amma kau da kan aljamilu kyakkyawa. Akwai wanda zai kau da kai kwaman, akwai kuma safahul jamilu. Safahul wato kau da kai kawai shine mutum ya maka abu ka zo ka ce, ya ce kaza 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 kaza, wallahi kuɗin nan da ka bani ne an samu tsautsayi, ga shaida ga abubuwa ɗaya wallahi sun halaka, an ƙwace ko an kaza. Ka nisa ka ce to shikenan je ka ba komai, ka kau da kai ai. Yana tafiya maka kira duk wanda yake akwai ce kun ji abin da wani ya zo ya ce min ko kun ga abin da ya mun, wai ya zo ya ce min kun ji kaza kaza, amma dai na ce masa ya je ba komai. To ba kai masa komai din ba, ai ka kau da kan kenan, amma ba jamilun ba ne kau da kan naka. As-safwul jamil ka ce je ka ba komai, ya dan tafi ka ce yaka ba yanzu kuma in ka tafi ba komai a hannunka ma. Eh, sai ka ɗauko wani abu ka bayar. To wanda kai wannan haka kira wani kace kuma ya maka wani abu, ka yi safahul jamil, kawai da kai mai kyau kenan. To wannan shine safahul jamilu. Shi kuma hajarul jamilu shine mutumin da ba kan daidai yake ba, kuma ko ya zo maka da ba daidai ba, ka ce wannan ba zan iya tafiya da shi ba, ka yanke masa. To in kai yankewar ka yi hajarul jamilu, haka Allah ya ce wa annabi wa hajurhum hajaran jamila. Ka yanke musu amma kyakkyawan yankewa. Me kyakkyawan yankewa? Wadda ba za ta hana a sake kira zuwa ga Allah ba. In aka yi musu gaba ɗaya, to wa zai kira su zuwa ga Allah kuma? Eh? To haka idan wani yana ɓata maka rai, idan za ka yi masa hajarun jamila, abin da yake ɓata maka ran akan wannan rabu da shi akan, amma ku wata ma'amala daban. Kaga baka yanke gaba ɗaya ba, ba ka ce masa komai na daina yi da shi wallahi tunda ya mun kaza komai na daina yi da shi. Me ya ma wannan abin? Ai wani abu ne ya maka wanda wani abu ya haɗa ku ko, to wannan abin ka ƙyale ka tunda cutar ka yi ka sake komawa wannan. Amma ku koma ku je masallaci ku yi sallah tare, ka biya masa in za ku unguwa ku je gaisuwa ku je me, duk wannan ba wani abu ne. To kai hajarun jamila. Sai na hudun, as-sarahatul jamila, sakin mace. Akwai sakin mace kawai, akwai kuma sarrihuhunna sarahan jamila, shi ma wannan ana son sa. Idan ƙariya ta kama ba yanda za a yi sai an yi saki. To shi sa ma Allah ya kaddara halaccin sa ai, saboda bayan da za a yi ba abin da zai yanke wata mushkila sai sakin. To amma in an yi sakin to a yi shi sarahan jamila, eh, kyakkyawan sarrahawa shine ka sake ta, kai ka san dama kai kake ɗauke da nauyinta da na iyayenta, ko ba su da shi ba su da yanda za ka yi. To don saboda ka rabu da ita Ya zama kuma duk kayan ke wannan a'a israhan jamilan, ka ce je ki, amma duk abin da nake ba zan fasa ba. Yaya? Ai an kai sa'a mai ce mato na ga yanda za ku tun da kuke. Eh? Wai sarki, wai ko ta yi aure a wani ko ba dan Allah kake ba? In ta yi aure a wani wajen, idan ya ɗauke maka, ya fidda su daga abin da suke kake yi, shi kuma ya ci gaba da yi, shikenan an sauke maka nauyi. Amma kuma in ta aure dan uwa ne fa mara shi, ashe karan na yanzu akwai sarahan jamilan yana nan a kanka, sai ka ci gaba da tunan dan Allah kake yi. To wannan shine sai ce to fasabarun jamil, haƙuri, kyakkyawan haƙuri shine nawa. Asallahu an yatiya ni bihim jami'a. Annabin Allah ya ce haƙuri zan yi shi, amma ba wai in yi haƙuri da annabi Yusufa ba, ni na san ya kusata dab Allah zai domin da su gaba ɗayansu, da Yusufa da wani ɗan uwan da ya ƙi dawowa da Bunyamin, duk sai sun zo gabana. Kaga annabi Yaquba ya san Yusufa bai mutu ba ko? To ai idan ya mutu, ai ba magana cewa zai Allah zai dawo min da shi ko? To ya san bai rasu ba tuntuni, dama bakin cikin sa din kenan, da ya rasu shi kenan zai tafi. To asallahu an yatiya ni bihim jami'a, lalle Allah ya kusata ya zo mun da su gaba ɗaya, su ukun gaba ɗaya. Innahu, domin shi Allah huwa shine al-alimu, sarki masani. Ni ban san ina Yusuf yake ba, amma Allah ya sani. Wanda zai zo mun da shi ya san inda yake, kuma sai zai kawo shi. Al-hakim, dan kuma shine mai hikima, bayan ilimin akwai hikima, akwai dalilin da yasa ya ɗauke mun Yusufa, kuma da akwai hikimar sa za ta sake dawo mun da shi. To.